بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake dawowa dan wannan kankanin hutu da muka je. Akaramakallah, barkamu da sake dawowa.
Algatu malam.
Za mu ɗora mu ci gaba akan abin da muke ta bayani akan abin da ya shafi saki.
Na'am.
Shin saki akwai wasu lafuzza da suka keɓanci saki, koko duk wani abu da mutum ya faɗi
Na'am. Na'am.
yana za a iya ɗaukan shi saki ne, koko shari'a ta tanaji wasu kalmomi ko kuma lafuzza da su ne kawai ake yin saki?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya bada. Ina ganin gabanin in bada amsan wannan tambaya kamata in tuna maka tambayar da kai gabanin aje hutun rabin lokaci.
Na'am, to ka san shaidan ko da yaushe la'alla wancan wata ƙadiyya ce mai mahimmancin da shaidan yake so a karkace kar a yi magana a kanta.
Gaskiya ne. Yawwa, shi yasa ya manta da ita, gaskiya ne. Na'am.
To lalle kam ai ina gaba sai na sake maimaita maka.
Ƙwaran gaske, domin ka yi tambaya ne game da so da yawa wani lokaci mutum zai yi saki.
Na'am.
Bayan ya yi saki kuma saki na hakika, daga baya kuma sai ya dawo ya deny.
Eh.
Sai ya ce ai bai yi ba.
Eh.
To magana ta gaskiya, saki ya saku.
Tasa kuɗin.
Ta saku don saki ta saku.
Ma'ana in an wuce ya kai saki na uku, zaman da suke nan zama ne.
Yawwa. Ya zama yawwa. Kuma yana ga cikin wata zahira mai muni da take bayyanuwa yanzu a bayan tsakanin al'ummar musulmi a yau.
Na'am.
Wallahi Malam Abubakar, da yawa akwai gidajen da aka sani akwai matar da mijinta ya sake ta ya kai so 10.
Subhanallah.
Gaba ɗaya ma wannan haddi na shari'a da ta ce fa in tallaka fala ta lahu min ba'da hatta tankiha zawjan ghayrahu, amma an wuce wannan.
An wuce nan tuntuni.
Kuma al'umma ta sani, manyan dattawa sun sani, society an sani, wani fa ya saki wance an dawo, ya sake ta an dawo, ya sake. Ko da hajjin nan, ko da hajjin nan na taɓa haɗuwa da wata ƙadiyya irin wannan.
Ba mai iya kwaɓan al'amarin ba. Subhanallah.
Wata baiwa Allah take kawo mun complaint ɗin cewa matar da suke ɗaki guda mijinta ya sake ta ya kai so 7.
To.
Kuma ya sake ta ya dawo, ya sake ta ya dawo, ya sake ta ya dawo. Kaga wannan gaskiya wasa ne shari'ar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam saki uku uku ake a zamanin shi, yake cewa ana wasa da littafin Allah alhali yana tsakanin sahabbai. To me tsammanin ka da wanda yake saki mace ta koma ta dawo, ya sake ta ta gama idda ta dawo ya sake ta har a yi so uku, a yi so huɗu.
To irin wannan sai ka rasa ma shin aure suke a musulunci ko dai kawai wata alaƙa ne ko.
Daduro ake yi. Wannan wata alaka ce wadda take shedan ya riga ya mallaki zukatansu, kuma akwai laifin iyaye a nan, kuma da laifin society. Hakikatan gaskiya al'umma tana da rawan za ta taka duk mutumin da aka san yana da irin wannan. Domin akwai bawan Allah da ya taba gaya mun, wallahi ya ƙi auri wata yarinya saboda baban tana da wannan ɗabi'a.
Subhanallah.
Yarinya ce mai addini da kamun kai, shi ma mutum ne mai addini.
Amma wannan illa.
Amma da ya ji labarin cewa mahaifin yarinyar ba ma uwarta ba ce, wata mata cikin matan shi ya sake ta fiye da so uku kuma ya ci gaba zama da ita, ya ce ba zai aure ta ba.
Eh. Ƙwarai.
To kaga ya kamata al'ummar musulmi mu san al'amarin aure ba wasa ba ne, kuma saki shi ma ba wasa ba ne, kamar yadda komai yake ba wasa ba. Tun da kaga shari'ar musulunci, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah ya fi kowa sanin abin da ya halitta. Tun da kaga Allah ya ce kar ai, to ya kamata mutane su bar shi. Da haka idan mutum ya saki matar shi, ya san ya sake ta, ya dawo ya ce bai yi ba, to fa laifi biyu ne.
Ya san ya yi sakin.
Shi fa saki ya riga ya auku. Wannan deny da ya zo yi daga baya ba zai mishi amfani ba. Ko da ko ya ci nasara an dawo mishi da matar, to a gaban Allah to fa zunubi yake yi, saban Allah yake, DAN da za a haifa a sanadiyar wannan aure to ba akwai matsala.
Akwai matsala.
Sai in dawo tambayar ka ta biyu wanda kai bayan mun dawo rahoton rabin lokaci.
Lafazan.
To lafazan saki malamai sun raba su gida biyu. Akwai lafazin da mutum zai amfani da shi wajen sakin matar shi ya zama lafazi ne sarihi, ƙarara, kowa ya san shi. Akwai kuma lafazin da yake kinaya ne.
Na'am.
Lafazin da yake sarihi ne shine mutum ya ce matar shi na sake ki. Da mutum ya ce na sake ki, to wannan ta saku.
Ma'ana shine lafazin da bai ɗaukan wani ma'anan wanda ba ma'anan saki ba.
Bai iya ɗaukan wani abu wanda ba yawwa yawwa, musamman idan ya zama a lokacin husuma ne.
Eh.
Idan babu wata karina, kaga a baya mun yi maganar karina, mutum ne ya saki matar shi Ya riƙe mata hannu, sai ta ce saken saken, sai ce na sake ki.
Eh. Ƙwarai. Ya riƙe ta, ta ce sake ni, sake ni.
Kaga wannan ai ba saki ba ne irin wanda muke magana.
Eh, to kaga wannan ƙwarai.
A'a, saki wanda ya faru a bayan fada ko wani matsala ta faru tsakanin shi da matar shi, sai ya ce na sake ki. To malamai suka ce ta saku, ko da ko ya zo a fi'ili madi, ko da ya zo a ismu fa'il, ko da ya zo a ismu maf'ul.
Na'am.
Misali ya ce na sake ki, kaga fi'ili madi ne.
Ko ce sakinki ya tabbata.
Ko kuma anti talik, ke sakakkiya ce,
Eh. Na'am.
ta saku.
Anta mutallaqa.
Yawa, ko kuma anti mutallaka, ke abin saki ne, na sake ki. Duk wannan ta saku, saboda kalmomi ne wanda yake daga jinsa an san me ake nufi, ana nufin saki ne. Kuma wannan ko mutum ya yi niyya ko bai yi niyya ba, ko da gaske yake ko ba da gaske yake ba, babu wasa.
To nan irin misali zan sake ki bai shigo nan ba kenan.
A'a, zan sake ki ai yawwa, a'a zan sake ki bata sako ba, eh, ko kuma zai sake ta, yawwa, ka saba da wannan kalmomin, yawwa, zai sake ta, to bata saku ba, yawwa.
Zan sake ki ka gargaɗi, tahdid ne. Zan sake ki. Eh. To. Eh. Na'am.
Amma na sake ki ko kuma ke sakakkiya ce,
Na'am.
to wannan malamai suka ce duk wannan ta saku.
Lafazi ne da bai ɗaukan wani abu sai ma'anan saki.
Bai ɗaukan wani ba, yawwa. Amma akwai lafazin da yake kinaya ne, kamar mutum ya ce matar shi tafi ki koma gidanku, tafi gidanku, ko ya ce mata kina cin gashin kanki ne, ko ya ce mata kina zaman kanki ne, ko ya ce me ma ya haɗa ni da ke, ba ni baki,
To. Ko ce to fa kin yi expire.
ko kuma ya ce zamana da ke
Auren mu ya yi expire. Misali irin auren mu ya ƙare.
ya ƙare. To kaga waɗannan kalmomi suna iya ɗaukan saki, suna iya ɗaukan wani abu wanda yake ba saki ba. Idan ya ce zamana da ke ya ƙare, sai a ce me kake nufi? Ya ce zamana da ke zaman jin daɗi ya ƙare, yanzu zaman haƙuri muke yi.
Subhanallah.
Kaga yanzu wannan bata saku ba.
Eh, to amma in ya zama to hakan yake nufi.
Amma idan ya zama yana nufin ya sake ta, to ta saku.
Na'am.
Wato bambanci tsakanin wancan da wannan, shi wancan niyya,
Niyya wannan dai.
wato wannan niyya yana tasiri, wancan kuma niyya baya tasiri.
Eh.
Lokacin da mutum ya ce matar shi na sake ki, ko ya niyya a ran shi ko bai niyya ba, ta saku.
Na'am.
Da gaske yake, da wasa yake, ba yake, ta saku. Amma idan ya ce zaman mu ya ƙare, to sai a ce me kake nufi?
Na'am.
Sai ya ce a yana nufin zaman jin daɗi ya ƙare, yanzu ya zaman lalura ake yi. To sai a ce to yanzu bari a sasanta, a sulhunta, a dawo da al'amarin jin daɗin.
Na'am.
Ko kuma ya ce mata tafi gidanku. To me kake nufi? A ta tafi gidansu na sake ta. A'a, ta tafi gidansu a je a yi mata faɗa.
Ko kuma zan zo in faɗi laifin da ta yi.
Yauwa, ko kuma ta tafi gidansu ni zan zo in faɗi laifin da ta yi. Ko kuma ya ce tana cin gashin kanta ne. Sai a ce me kake nufi tana cin gashin kanta? Sai ya ce ina nufin duk abincin na kawo a gidan nan ta sarrafa shi yadda take so, ba sai ta nemi izini na ba.
To.
Ko kuma ya ce kina da yancin kanki. Ce a me kake nufi kina da sai ya ce a'a to baiwa ce. To kaga nan sai an tambaye shi me yake nufi.
To.
Amma al'aslu ana duba niyyar shi ne.
Na'am.
Idan niyyar shi tana nufin saki ne to ta saku.
To misali da mutum akan samu wani yanayi da zaka ga misali mutum wasu wasi ne dai ko wani abu haka, tunda al'amari ne mai girma da shaidan zaka ga yana ƙoƙarin kutsowa sosai.
Wallahu a'lam. Na'am.
Sai mutum ya riƙa saƙawa a ran shi, bari in saki matan nan, ko kuma ma kai tsaye ma yayi niyyan yayi niyyan zai yi sakin.
Na'am. A cikin zuciyar shi. Kila tun yana waje kawai na ma sake ta kawai a cikin rai ya
Yawwa, na ma sake ta bar kawai, a bai ce na sake ta ba, a niyyan shi, tunda bai lafaza ba, amma a niyyan shi kawai bari ya je ya sake ta.
Na'am. Ya gama niyyar rabuwa da ita.
Eh.
To malamai suka ce niyya ba ta da ta'athiri a wajen saki sai an yi lafazi. Kuma lafazin sai an motsa harshe.
Na'am. To.
Sai an motsa harshe. Domin duk maganar da kake yi matuƙar harshenka bai motsa ba, labbanka ba su motsa ba, sunan shi tunani.
To akan samu wasu masu tunanin kaga mutum yana tafiya yana
A cewa ka ya motsa harshe kenan.
eh,
Kaga da ya motsa harshe ya fito, ya wuce tunani har ya fito har an ji me yake cewa.
ma'ana abin na da alaƙa da niyyan zuciya.
Yawwa.
Da Lafazi.
Da lafazi. Yawwa, idan niyya ce kadai, ba a sakin mace da niyya.
Na'am.
Yawwa, idan mutum ya yi niyyar saki bai yi lafazin saki ba, malamai suka ce bata saku ba. Amma idan ya zo ya yi lafazi, niyya ba ta amfani.
Lafazin nan sarihi.
Kana gane bambancin ko?
Idan lafazin sarih ne, bai ɗaukan wani ma'ana sai saki.
Yawwa, yawa, na sake ki, to shikenan, bai da naman ya ce bai yi niyya ba.
Eh. Na'am.
Kana fahimtar wannan? Yanzu bari baka misali da zaka iya ganewa. Mutum da yake zaune, sai wani ya zo ko sai koda mishi mari, ya ce kai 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 kamar, sai ce dan Allah kai haƙuri, ban yi niyya ba. Yaya?
A to a kaga wannan ƙarya kenan.
Ya maru ko bai maru ba?
A ya maru.
To haka saki yake. Amma mutum ne ya gama ƙudurtawa a cikin zuciyar shi, idan ya haɗu da wani sai ya koɗa mai mari, yana zuwa sai bai mare shi ba.
Mm.
Kaga wani ma bai san da wannan al'amarin ba.
Na'am.
So haka saki yake. Mutum ne kawai ya zo ya samu mutum ya bige shi da mota sai ya mutu.
Mm.
Sai ya ce wallahi ban yi niyyar kashe shi ba, ban yi niyyar bige shi ba. Ba dai ya bige shi ba, to diya ta kama shi kuma kafara ta kama shi.
To nan malam za mu ɗan tsallaka mu je, tunda akwai matsala da take da alaƙa da wannan maganar niyya a cikin saki.
Na'am. Na'am.
Shin mutum ne ya yi niyyan saki sai bai lafaza ba, bai faɗi ba, amma ya rubuta a rubuce shi wane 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 ya saki wance wacce yar wane.
Na'am. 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 To malamai sun yi magana game da ainihin saki a rubuce.
Na'am.
Idan saki ne ya zama a rubuce kuma sarihi, ya rubuta da ainihin rubutu sarihi ƙarara da an karanta an san saki ne, malamai suka ce ta saku. Laƙadar la mutum ya rubuta ni wani ɗan wani na saki matata wance saki ɗaya, amma bai faɗa ba, amma ya rubuta kuma ya ajiye inda za ta iya gani.
Ya aji ko
Malamai suka yi zance gida biyu.
To in ba inda za ta gani ba ne ba?
Shi ne ai malamai suka yi magana gida biyu.
Na'am.
Wasu suka ce ya danganta da ina ya ajiye. Mutum ne ya rubuta wasiƙa ya sake ta, ya faɗi sunan shi da komai, sai ya zo ya ajiye a kan tebur ɗin shi tsakar ɗaki ko a ɗakinta, da ta gani ta saku. Amma ya rubuta takardar sai ya zama ya bar ta a ofis cikin durowa shi can ƙasa sai ya ajiye. Wani tudu wani gangare sai ta zo ofis, tana bincike bincikenta sai ta zaro takarda. Malamai suka ce bata saku ba, domin kila ya ajiye wannan takardar ne standby, sai in wani abu ya faru nan gaba zai ɗauko ya sake ta. Amma ya rubuta takardar sai ya kawo cikin gidansa kuma a falon shi ko a falanta inda za ta iya gani, ya ce ya sake ta, malamai suka ce ta saku.
Ko ya bata da hannunta.
Ko ya bata hannun shi da nata, malamai suka ce ta saku. Wasu malamai suka ce bata saku ba, amma magana ta gaskiya kuma magana ta fi mashahuriya, maganar al'aktharuna shine wannan mata ta riga ta saku, domin shi magana yana wakiltan lafazi ne. Magana yana wakiltan lafazi ne.
To mutane malam sun sha bamban a kan abin da ya shafi iya magana ko iya rubutu haka da sauransu.
Na'am. Na'am.
Akan samu illa da takan sa mutum ba zai iya magana ba ko ba zai iya rubutu ba, kamar kurma misali ko bebe.
Na'am. Ko bebe. Gaskiya ne.
To shi wannan ya zai zama sakin shi zai yi irin nan abin nan?
Ya kwaran gaske malamai suka ce kurma da bebe, kila kurma ne, kaga akwai makarantun kurame ai.
Na'am.
Na taɓa haɗuwa da wani kurma bai iya Hausa ba, kun Bahaushe ne.
Bai iya Hausa ba ma yana ji?
Bahaushe bai iya Hausa ba. La, bai ji bai gani, amma kuma ya iya turanci.
Bai ji bai magana kenan.
Eh, wato bai ji kuma baya magana.
Eh.
Yana tasowa yana ɗan ƙarami sai aka kai shi makarantar kurame.
Eh.
Duk da turanci ake koya musu komai. Da haka yana tsaron wani supermarket. Idan ka zo kana son abu, zai rubuta maka abu kaza, kuɗin shi kaza, ku yi ciniki, amma da turanci.
Eh. Na'am.
Za ka yi mamakin al'amarin Allah.
Subhanallah.
Bai iya Hausa ba kwata, kuma da uwar shi da ubansa da wansa da unguwarsa gaba ɗaya da Hausawa ne. To yanzu kaga wannan kurma ne mai ilimi. Shi idan ya rubuta cewa ni wane na saki wance da turanci ko da Hausa ko da Yarbanci ko ma da wani yare wanda in an karanta shi an fahimci saki ne, malamai suka ce sun saku. Ta saku.
Kenan nan za mu iya ilhaƙi mu haɗa Mu jingina wanda ba kurma ba misali, kawai haka kawai shi ba kurma ba, ba bebe ba, sai ishara da ke nuna saki ne yayi.
Na'am. A'a, shi wannan
Isharan tana nuna wadih cewa saki ne yayi.
A'a, shi malamai suka ce kurma ko bebe shi ake amfani da wannan a gurinsa. Al misali yanzu kurma ne da bai karatu ba, bai karatun boko, bai karatun Arabiya ba, bai iya magana, bai iya rubutawa, to shi yana saki ne da ishara. Al misali ya ce ni da ke misali haka, ba aure ba, sai haka an rabu, ni ke aure haka.
Bas irin misali. To shi eh.
To shi ya ba kurma ba ne dama. Ka gane ko?
Aka makalla.
Yawwa, da shi da ita aure ko?
Na yawa.
To haka an rabu. Malamai suka ce ta saku. Amma wanda ba kurma ba, lafiyar shi lau, kawai matar shi haka haka, haka ce bata saku ba.
Eh. To akar makalla.
Yawwa, tunda ba shi ba kurma ba ne.
Eh.
Wallahu alam.
To aure kenan da kuma saki da muka yi koro bayanai.
Na'am. Na'am.
Akwai tabbas na san tunda saki wani abu ne mummuna, mun nuna munin shi a musulunci, mun nuna rashin kyan shi da shari'a ke gani, mun nuna hali na mutane na abin da ya shafi ƙin saki da sauransu.
Na'am. Na'am.
Na san dole wannan zai haifar da abubuwa da dama na ɓarna na illoli. Don haka masu kallonmu da saurare za su so mu ɗan tsatsakuro masu wa'insu abubuwa na ɓanna da na illoli da saki ke haifarwa.
Gaskiya ne. Hakikatan cikin saki akwai barna masu yawa wanda gaskiyan magana Allah kaɗai san iyakansu. Domin akwai ƙa'ida gurin malamai suna cewa dar'ul mafsada aula min jalbil maslaha.
Na'am.
Wato tun kuɗa ɓarna to shi yake gabatarwa daga jawo amfani. Duk yanda mutum yake ganin idan ya saki matar shi ya huta da matsala, to wallahi malam mafi yawancin saki ɓarnar da take jawowa ya fi amfanin ta yawa.
Na'am.
Abu na farko dai yana fusata Allah. Da hadithin da yake magana cewa abghadul halali ila Allah at-talaq, malamai mafi yawanci sun tafi bai inganta ba. Amma za mu fahimci cewa yana fusata Allah saboda yana faranta ma shaidan rai.
Na'am.
Malamai suka ce babu abin da shaidan yake jin daɗin shi kamar ya ji an yi saki.
Na'am.
To ya kamata ma'aurata su fahimci cewa saki ba ƙaramin babban bala'i ba ne. Yana fusata Allah Maɗaukakin sarki. Allah baya san shi.
Na'am.
Sa'an nan kuma saki gaba ɗaya ya saba maƙasidu shari'a. Domin ita shari'a kullum gina al'umma take so ba tarwatsa su ba.
Na'am.
Gaba ɗaya shari'a tana son gina al'umma ne a samu zuri'a ta gari waɗanda za a yi aure a yafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wuludal wudud fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Annabi ya ce ku auri mata masu son ku kun masu haihuwa. Manzo Allah ya ce zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama.
Mm.
Kana fahimta?
Na'am.
Don haka yana ga cikin mafsada ta aure ya saba maqasid na shari'ar musulunci. Sa'annan kuma baka sauna abu Malam Abubakar, da wuya kashi 90% na ma'aurata idan suka yi aure suka rabu suna da suna fusata.
So ɗin na dawowa fiye da ma.
Ai mafi yawanci Allah yakan jarabci mutum lokacin da ya rabu da matar shi. Shi yasa ake son a yi haƙuri, a yi haƙuri. Shi yasa kake ganin idan aka yi aure dattawa da iyaye suke ta maganan cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Haƙuri, haƙuri, haƙuri. Kowa dai haƙuri, kowa za ka ji.
Saboda sai ka ga abin da baka so, sai ka ji abin da baka so. Yawwa, bambanci tsakanin mutum biyu ya bambanta da mutum ɗaya. Abin za ka iya yi kai kaɗai, wannan kuka zama ku biyu sai ka ga abin da baka so. Da haka ya kamata mutane mu fahimci wannan da kyau. Sa'an nan abu na gaba wanda ya fi kowanne muni shine yana tarwatsa zuri'a mala.
To.
Mafi yawancin yaran da suke lalacewa wallahi sanadiyar babu uwarsu a gida ne.
Subhanallah.
Saboda ba kowace mace bace take iya riƙe ɗa riƙo na amana. Akwai mutumin da na sani malam, miloniya ne, ya rasu Allah ya mishi rahama. A lokacin da yake ɗan ƙarami an saki mamashi, yana ɗan ƙarami a gidansu, matan gidan ba sa ba shi abinci.
Na'am.
Sai da suka yi sanadiyar da uban ya kore shi a gida yana ɗan ƙarami.
Shi yaron.
Shi yaron. Sai aka waye gari uban ya auro wata mata. Da ta zo sai ta ji labarin ai uban ya kori ɗansa. Ta yi ƙoƙarin ya aka yi ta san da yaron. Yaron shi yake komawa yana rarar gefe yana neman abin da zai ci. Kullum idan ta yi abinci, gidan uban shi ne fa, amma sai ta zuba mishi abinci a kwano, sai ta miƙa mai ta rariya inda ruwa yake gudana, saboda bai isa ya shigo cikin gidan ba.
Allah sarki. Ita kuma ba ta da wani tasiri da za ta yi akan
Ba za ta iya dawo da uwar shi ba, ba za ta iya dawo da shi a gidan ba.
a bar uwar da sauran shi ɗan.
Ba za ta iya ba, saboda aure da ke gani in ya lalace, shaɗan yana shiga matsaloli da yawa.
La haula wala quwwata.
Wani uban ma saboda gidadanci, wai idan uwa ta ɓata mishi rai, wai ya fusata da uwar kuma ya fusata da 'ya'yanta. Ka hana ɗanka abinci, a ce ɗanka sai ta rariya.
Me laifin 'ya'ya?
Me laifi? Da yake Allah ra'ufur rahim. Wallahi mutumin nan sai da ya yi kuɗin da a jihar su ana nuna shi, a jiha ana nuna shi. Allah ya mishi arziki, Allah ya mishi ɗaukaka.
Shi ɗan kenan?
Shi ɗan bayan ya girma shi yake ba da labari da kanshi.
Allah.
Yi arziki a lokacin uwar shi ta mutu, uban ya mutu, wannan matar da ta taimaka mishi ta mutu.
Allah
A lokacin babu wanda ya so ya zama ta rayu kamar wannan matar da take ba shi abinci ta rariya.
Allah sarki.
To yanzu wannan ba don Allah ya tsare ba zai zama area boys, zai iya zama ɗan ta'addanci.
Ƙwarai, wanda kuma zai zama mugu ne na gaske.
Sai to babu abin da yake lalata tarbiyya malam kamar sakin aure. To bari in gaya maka abin da ya fi shi muni. Sakin aure yana haifar da karuwanci.
Na'am.
Da yawa yawan karuwai a da
Ai har yanzu malam za ka ga yin zina da bazawara ya fi sauƙin gaske akan yin zina da budurwa.
ya fi sauƙi. Yawa, saboda ita budurwa tana da kunya, bata saba ba, bazawara kuma ta riga ta saba da ainihin ɗa namiji.
Domin ita shine kuma eh na'am.
To kuma ba wai ita ya macen ba, har shi ma namijin. Domin shari'ar musulunci malam tana da lura da abubuwa da yawa.
Na'am.
Kaga mace tana iya haƙuri babu miji na wata 4.
Na'am.
Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya yi ila'i da matarsa ya ce wallahi ba zan ƙara saduwa da ita ba, sai ya zama ya wuce wata 4, malamai suka ce za a raba auren.
Na'am.
Saboda mace za ta iya haƙuri babu miji na wata 4, ta wuce wata 4 to sai dai lalura ba haka ta so ba. Hakanan da idan mutum ya mutu mace tana yin takaba ne shekara guda, amma sai Allah ta'ala ya mai da shi wata 4 da kwana 10, saboda shi ne hududin da mace za ta iya yin haƙuri. Da haka mafsar take cikin saki yana sa mace ta shiga fadawa cikin wani mummunan hali, yana sa mace namijin shi ma ya fada cikin wani mummunan hali.
Na'am.
Sa'annan yana kawo ɓata zumunci, saboda duk yadda ka aure ta ka sake ta, tsakanin danginka da dangin wannan matan da wuya ka ga an ci gaba da zumunci. Sai ka ga shaidan ya shiga ciki.
Na'am.
In ana gaisawa sai ga an daina gaisawa, in ana mu'amala sai ka ga an daina ainihin mu'amala. Sa'an nan Malam Abubakar, kaga saki yana zub da darajar ɗa namiji.
Na'am. Na'am.
Ko da malamin addini ne yana wa'azi ana kabarbari sai aka ce amma dai akwai shi da aure saki, da Allah ya zaka ji sai ka ji ya zube maka.
Lallai kan ba daɗi. Ƙwarai.
Ba wai yawan saki ba, ko da mace ɗaya ya saka sai kaga ya rage maka daraja. Sa'annan kaga saki malam yana kawo karayar tattalin arziki.
To ta wani hanya kenan?
Ai ta hanyoyi da dama.
Na'am.
Bari in baka misalin da zaka ga fahimta. Idan mutum ya saki mace, kaddara ma ta zauna a gidan mijin, ta gama idda, aure ya kare, idan ta koma gidansu, kayan nan nata da aka yi mata na gado da katifa da kujeru za a bar su a gidan mijin ne ko za a kai shi gidansu ne?
A wannan carry over kenan.
Kaga za a ɗauka a kai gidansu ne ko? To da wuya a ɗauki kayan nan gaba ɗaya face wani ya lalace.
Na'am.
Ko dai gado ya kare, ko madubi ya fashe, ko kujeru su samu matsala.
Eh. Ƙwarai, to kuma kaga ko da sai da su za a yi za su zama wani.
To nan ya fi muni, musamman a ƙasa Hausa, da za ka sai tebur ɗin nan naira 100,000, yau da safe ka sai shi 100,000 a shago da kwalin shi da komai, ka buɗe shi an jima ka koma sai ga an karya mai daraja.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka duk lokacin da ake yawan saki yana sa mace ta karya kayan aurenta, Abin da aka yi shi 100,000 ya koma 70,000 ko 30,000 ko 40,000. Sa'an nan shi kan shi mijin kaga sai ya yi nemo wani kuɗi da zai yi wani aure na daban. Idan ya kuma akwai 'ya'ya a tsakani, kaga alkali dole sai ya ɗaura mishi daman ya dinga ciyar da waɗannan 'ya'yan, ya ciyar da ita, ya ciyar da ɗan da take shayarwa, musamman idan yaro ne na goye. Sa'annan shi kuma ya nemi abin da zai ci, wanda inda a gida ɗaya suke zaune ba za a yi wannan ɓarnan ba.
Na'am.
Da haka Malam Abubakar, ɓarnar da saki yake haifarwa yana da mugu-mugun yawa. Shi yasa shari'ar musulunci gaskiya ta kyamaci saki.
To Allah ka tsare mu.
Kullum shari'ar musulunci gina al'umma take so ta yi, ba wai rusa al'umma take ba. Fatan mu dai Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mana zuri'an mu, ya kare mana matan mu, waɗanda kuma Allah ta'ala ya jarabce su da harkar saki, to Allah ta'ala ya sa su dawo cikin hayyacinsu. Waɗanda kuma ba su da mataye, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su mataye na gari. Waɗanda kuma suka rabu da matayensu ko kuma matan da suka rabu da mazajensu, to su ma muna musu addu'a Allah ta'ala ya daidaita tsakaninsu.
To malam, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri.
Na'am.
Muna maka fatan alkhairi kuma muna gode maka da wannan gudunmuwa da ka ba wannan shiri. Muna fatan masu kallonmu da saurare mu sake haɗuwa a cikin wani shiri na gaba. Kusan dai mun karkara abin da ya shafi maganan saki kenan, wanda yake Allah ya kai mu shiri na gaba za ku ji wani wainan za mu tauya a cikin wannan shiri. Muna muku fatan alkhairi, muna muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ.